Sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. A cikin shirin namu na yanzu, za ku ji cewa 'yan kasuwar Kwari sun roƙi gwamnan Kano kan ya yi wa Allah da ma'aiki ya ɗauke filin wasa na Sani Abacha daga cikin gari biyo bayan asarar da suke irgawa duk lokacin da aka yi wasan ƙwallo ko kuma taron siyasa. A gefe guda kuwa, al'amura sun fara komawa daidai bayan gudun fanfalaƙin da aka sha sakamakon faɗan daba da aka shafe kwanaki 2 ana yi a unguwannin Zango da Yakasai da kuma Ƙofar Mata har ma da kewaye. Wata kotu ta aike da wani sarkin ƙarfin hali zuwa gidan gyaran hali bayan da ya yi wa wani sojan gona cewa shi direban alƙali ne, har ma ya masa daɗin baki cewa za a yi masa gwanjon kayan kotu. Za ku ji yadda rundunar 'yan sandan Kano ta cafke wata mata da ake zarginta da sace wata jaririya, amma ta ce bata taɓa haihuwa ba ne, idan ta haihu mutuwa suke yi. Waɗannan da ma wasu ƙarin labarai tare da rahotanni za su zo muku idan kuka biyo mu ta cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Samira Sa'ad Zakirai ke muku sallama tare da farin cikin sake kasancewa da ku a cikin shirin Inda Ranka, wanda masu salon magana kan ce ka sha kallo. A yau za mu faro shirin ne da batun daba da ya ƙi ci ya ƙi cinyewa a wasu unguwannin cikin birnin Kano da suka haɗar da Zango da Ƙofar Mata da Yakasai. Domin hatta kasuwanci da ake gudanarwa a kewayen waɗannan unguwanni su ma suna cikin garari, inda al'umma mazauna yankunan ke zaman ɗarɗar. Domin a yanzu haka har 'yan kasuwar kantin Kwari ne suke roƙon gwamnan Kano da sauran mahukunta kan su taimaka wajen ɗauke filin wasa na Sani Abacha daga ƙwaryar birnin Kano bisa matsalolin da yake haifarwa duk lokacin da aka yi wani taro na siyasa ko kuma ƙwallon ƙafa. Mai fashin baƙin nan kan al'amuran da suka shafi al'umma, Abubakar Ibrahim Gwamnati Ikon Allah, shi ne ya wannan kira a madadin 'yan kasuwar Kwarin.
Mu kira da muke da mai girma gwamnan Kano wanda yake kai a yanzu, tunda na baya ya yi kuskure bai sai da ita gaba ɗaya ba. Domin kamata ya tunda an ce siyarwa ake duk a sai da ita. Wancan da iyanka ake maganan ma za a rushe, kamata ya shi wannan ne zai ƙarasa ragowa domin fitina ce a cikin al'umma. Ita wannan stadium duk sanda za a yi bal ɗin mu Zango da Ƙofar Mata ai uwa ɗaya uba ɗaya ne. In babu ɗan uwanka a can akwai ɗan uwanka a nan. Dole ne iyayenmu ɗaya kakanninmu ɗaya, kawai shedanci ne ya kawo wannan rabe-raben kai na yara. Amma wannan stadium ita ce ummul aba'isi na haɗa mana fitina. So samu ne mai girma gwamna yanyanka ta.
Shi ma Yariman Kura Alhaji Aminu Ɗan Handil Yakasai ya shigo inda ya bayyana faɗace-faɗacen dabar da yake addabar yankunan a matsayin wata annoba, inda ya roƙi gwamnan Kano ya sama wa matasa sana'o'i da samar da hasken wutar lantarki a titunan unguwannin domin kaucewa matattarar ɓata gari.
Roƙon da nake wa mai girma gwamna, yana da kyau wannan gwamnati ta taimaka akan matasa a sama musu sana'o'i domin a rage wannan harkar gabaki ɗaya ta daba. Kuma wannan roƙon mai girma gwamnan Kano da ya sa mana fitilu a unguwar Yakasai zuwa bakin asibiti zuwa ƙofar Nasarawa Straight Line. Sakamakon cewa rashin wannan fitilu ana tare hanya ana kwacen waya da daddare, ba isa a wuce da mara lafiya zuwa asibitin Murtala ba a wannan dare. Babu ɗan da ya sai wuce ta wannan guri saboda duhun da yake wannan gurin. Ina roƙon kuma mai martaba sarkin Kano shi ma ya shiga cikin wannan magana da manyan manyan unguwannin nan gabaki ɗayansu su fargaba ta kai ta kawo cewa an yi kashe-kashe an rasa al'umma a wannan unguwa.
Malam Abubakar Ibrahim ɗaya ne daga cikin dattijan unguwar Zango, ya bayyana damuwarsa kan yadda faɗan daban ya ƙi ci ya ƙi cinyewa.
Duba da rahoton da aka yi jiya, muka ji an yi menshinin ɗin sunan Nanaso a matsayin waɗanda suka haddasa wata rigima a Ƙofar Mata. Alhalin mu rigimar nan da aka yi ta a gabanmu, mun ga irin ƙoƙarin da yi wajen hana abin ya zama ƙazami. Ni ina kira ga ku ku tuntuɓi mai unguwar Ƙofar Mata, domin yana tsaye aka yi rigimar nan. To amma mai unguwa ya yi godiya ga Nanaso bayan gama rigimar ma da talafa cewa ya taimaka masa unguwarsa ta samu sassauci, ba a samu matsala mai yawa ba, tunda da can da nan duk ƙoƙarin gyara yake yi.
Zuwa yanzu dai a iya cewa al'amura sun ɗan fara komawa daidai a unguwannin na Yakasai, Ƙofar Mata har ma da Zango.
A wata ziyarar gani da ido da filin Inda Ranka ya kai yankunan da yammacin wannan rana, mun tarar an jibge jami'an tsaro a bakin Rimi waɗanda suka kasa suka tsare domin shirin kota kwana. Wasu masu sana'a a bakin asibitin sun bayyana mana yadda al'amura suka fara saisaita daga yammacin wannan rana.
Gaskiya yau ma sun ƙara yi. Abin da ya yi kamar sun raina hukuma ne tsakani da Allah. Hanya ma gaba ɗaya wahalan ma wucewa mutane.
To ya za ka bayyana mana yadda abubuwa suke tafiya yanzu a bakin asibiti?
A yanzu alhamdulillah jami'an tsaro sun zo sun tsaya a wajen, kowanne ya koma loko dai ba su ƙara fitowa.
To zuwa yanzu yaya wajen yake, an ci gaba da abubuwa ko yaya?
Eh, an ci gaba, kowa yana nan yana sabgogin su kamar yadda aka saba ne yau.
Wane fata kuke da shi ga hukuma?
Fatan da muke yi wa hukuma, muna so su shigo cikin wannan al'amarin.
Malam Muzammil Eda Kwalwa ma'aikaci ne a asibitin Murtala, ya shawarci masu tada zaune tsayen da su daina, domin kuwa tada tarzoma ba komai take haifarwa ba sai dai koma baya, musamman masu sana'a a yankunan, ga kuma uwa uba tayar da hankulan marasa lafiya da ke cikin asibiti.
Abubuwa da suke faffaruwa a cikin gefunan asibiti ne ba daɗi, tunda duk ƙannenmu ne kuma 'yan uwanmu ne. Muna fatan Allah ya kawo ƙarshen wannan abu, kuma su jami'an tsaro da gwamnati muna fatan Allah ya dafa musu ta hanyar daƙile waɗannan abubuwa. Domin wannan abu ya tsaya, arzikin gurin da za a ci gaba da nema kasuwanci da mutane, wani ya to daga wani garin a nan zai tsaya kasuwanci. Wata ta fito daga mara lafiya nan za ta shigo. To in abun bai tsaya ba, mutane za su rasa kuɗi, wasu za su rasa rayukansu saboda ana fitina, ba wanda zai zo ya kawo mara lafiya a asibiti.
To wannan kenan. A yau Talata ne marigayi Rabilu Musa Ibro ya cika shekaru 10 da rasuwa. An haifi marigayi Rabilu Musa wanda aka fi sani da ɗan Ibro ne a ranar 12 ga watan Disamba shekarar 1971. Ya kuma rasu a ranar Laraba 10 ga watan Disamba shekarar 2014. Yana da shekaru 43 a duniya, bayan da ya shafe shekaru 23 a harkokin fina-finai. Marigayin dai fitaccen ɗan wasan barkwanci ne kuma mai ɗaukar nauyin fina-finai, kana mai ba da umarni. Sannan ya kasance ɗaya daga cikin waɗanda suka kafa masana'antar Kannywood, wanda har ya koma ga mahaliccinsa ana damawa da shi. Wakilin Ma'awal Hassan Fage ya tattauna da uwar gida ga marigayi Ibro, Hajiya Jummala, ta wayar tarho, wadda cikin alhini ta ce ba za ta taɓa mantawa da marigayin ba.
Na yi rayuwa da shi mai kyau mai inganci. Don har yanzu ina tuna irin rayuwar da muka yi da shi ta kwanciyar hankali da nutsuwa, tunda ni gaskiya tun da na haɗu da shi ban taɓa samun matsala da shi ba. Kasan dai an ce wai tsakanin harshe da haƙori ma ana saɓawa. Ni gaskiya mun saɓa ɗin ma mukan daidaita kanmu tsakanina da shi. Tun shekara ya kai shekara 20 muna tare da shi. To gaskiya ba abin da za mu ce da Ubangiji sai godiya, tunda mu dai tunda Allah ya sa ya rasu na ƙalubale kala-kala mutum zai fuskanta, amma kuma Allah yana kawo ɗauki gaskiya.
Haka kuma wakilin namu ya yi tattaki har zuwa gidan Aminin Ibro, wato Malam Mansur Sani Sharaɗa da aka fi sani da Malam Kwaram, wanda shi ma ya magantu kamar haka.
A yi rasuwar marigayi Rabilu Musa Ibro har yanzu tana nan tana min kaikayi a zuciyata, sai dai kuma ba yanda za mu yi, abu ne wannan Allah ya yake sauko da kowa, mu ma tana nan zuwa kanmu, amma ban taɓa mantawa da ita ba domin amini na ne, yafi ƙarfin aboki. Duk mutumin da baka nan zai zo gurin iyayenka ku gaisa, ya shiga gidanka ku gaisa da iyalinka, ai yafi ƙarfin wasa. Ni ma haka nake zuwa gidansa baya nan mu gaisa da iyayensa, mahaifiyarsa da kishiyar mahaifiyarsa da mahaifinsa da matansa guda huɗu, mu gaisa ai ta hira, sannan in ce to jama'a assalamu alaikum na tafi. To ni ma haka ike mun, saboda haka mutuwarsa ba zan iya mantawa da ita ba wallahi.
Da fatan Allah ya ji kan musulmi ya kuma kyautata namu zuwan, amin. A wani abu mai kama da almara kuwa, jarumar Kannywood ɗin nan Mansura Isa ce ta wayi gari cikin ruɗani da firgici bayan da aka dinga zirare mata kuɗi daga asusun ajiyarta na banki ba ji ba gani. Lamarin da ya sanya ta garzaya banki cikin ɗimuwa don jin ba'asi. A tattaunawarta da wakilinmu Bashir Sharfaɗi, ta bayyana yadda lamarin ya faru.
Da asuba na tashi, ina tashi kawai na ga wayata tana ta blinking blink kamar message na ta shigowa. Ina buɗewa kawai sai na ga ana ta cire, ana ta turo min da an cire kaza, an cire kaza, an cire a'a. Sai na yi sauri sai na fara ƙoƙarin, akwai lambobi da aka bayar na blocking. Fara damba na yaki, na shiga cikin app na danna cewa I blocking din ATM dina, shi ma suka ce "You cannot block your account right now." Na kira number waya, na kira number waya, suka ce su ba they are unavailable, amma in tura email. Na tura wa Kiki ko Kiki suke cewa Stalin, na tura da email, shi ma suka ce okay, they will get back To me na rasa ya zan yi, gashi tsakar dare, gashi mun shiga weekend. To kaga yadda aka bi aka cuce ni kenan. Da banki sun yi responding to me immediately, na ga ana ta cire kuɗin nan daidai lokacin nan, wallahi da kuɗin nan bai zai fita ba.
To da fatan Allah ya kiyaye gaba ya kuma mayar da alheri, amin. Masu sauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To barkanmu da dawowa. A yau ne rundunar 'yan sandan jihar Kano ta cafke wata mata da ake zargi da sace jaririya, amma ta ce ba ta da yaro ne kuma bata taɓa haihuwa ba. Wai idan ta haihu mutuwa suke yi, har ma kuma ta ce uwar yarinyar ce ta bata da hannunta. A holan da rundunar ta yi, matar da aka mallaka wa yarinyar ta shaida yadda aka yi yarinyar ta zo hannunta.
Tana zuwa kullum gurina, sai na ce mata don Allah za ta bani goyon yarinyar nan ne, sai ta ce eh, za ta iya bani mana in ba za ta damu ba. Sai na ce to kina ganin yanzu an ka cire ta nono ba zai zama damuwa ba? Sai ta ce ai ta kai yaye shekaranta 1 da wata 6. Za ki bani ita? Ta ce eh. Sai na ce to ke yanzu kina ganin kin bani ita ba za a damu ba a gida? Sai ta ce in dai zan riƙe tsakani da Allah ita ta bani.
Me ya kai ki zuwa ki ɗauki yarinyar?
Ban haihu ba shine na ce ta bani.
Da take jawabi a gaban 'yan sanda, mahaifiyar yarinyar ta ce rufa-rufa aka yi mata, har ma kuma ta bayyana dalilanta na danƙawa waccan mata yarinyar.
Ba kyauta na bata ba, ta ce tana sai da abinci zan dinga taya ta yin abinci. To mun yi miya sai ta fita da yarinyar wajen mangariba, sai ta dawo da ita. Sai ta ce tana son yarinya a ranar da mangariba. Sai ta ce mu fara tun yau. Daman tun da na je za mu fara aikin ta karɓi yar ta goya ta komai da ita take zuwa ta siyo. Na kalli yan nan na yi dariya na ce to ta karɓa. Sai ta karɓi yar. Ni kuma na san kawai in dai ta tausaya min ne to ta karɓe ta. Sai ta karɓe ta ta riƙe ta.
To Allah ya kyauta ya kuma kiyaye gaba. A nan kuwa wata kotun majistare ce ta aike da wani mutum gidan gyaran hali bisa zarginsa da yi wa wani sojan gona, inda ya ce wai shi direban alkali ne, har ma ya karɓi kuɗin wani mutum har naira 350,000 da nufin yi masa gwanjon kayan kotu. Wannan fashi ake kira da ƙarfin hali. Wakilin Aminu Abdu Baka a noma yana da ci gaban labarin.
Bayan kammala binciken, 'yan sanda suka gurfanar da Kabiru Muhammad a gaban kotun majistare mai lamba 45 ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Haulat Magaji ɗauke da takardar tuhumar zamba cikin aminci da kuma sojan gona. Jami'in kotu Awul Ibrahim ya fassara masa kuma nan take amsa laifinsa. Kotu kuma ta aiki da shi zuwa gidan gyaran hali har zuwa ranar 18 ga watan 12 na wannan shekarar domin masa hukunci. Ana zarginsa da zuwa harabar kotun majistare da ke gyaɗe-gyaɗe, ya ce da mai ƙara wato Rabi Ibrahim shi direban alƙali ne a kotun, kuma za a yi gwanjon wasu kaya, don haka ya ba da kafin alƙalami har naira 350,000. Ko bayan karɓar kuɗin ake zargin ya yi ɓatan dabo, sai da kira aka kamo shi aka kuma gurfa da shi a gaban kotun.
To a gaida Baka Noma. Can kuwa daga babbar kotun tarayya da ke zamanta a Gyaɗi-Gyaɗi, ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Simon Amobida, gwamnatin tarayya ce ta gurfanar da mutanen nan da ake zargi da garkuwa da mahaifiyar mawaƙin nan wato Dauda Kahutu Rarara. Tun da fari dai ana zargin Hamisu Tukur da Yusuf Sani da Isiyaku Bashir da kuma Abdullahi Jafar bisa ƙunshin tuhume-tuhumen haɗin baki domin aikata laifi da kuma garkuwa da mutane, zargin da suke musantawa. Ɗaya daga cikin lauyoyin da ke kare su, Barista Usaini Abdulkadir, ya roƙi kotu da ta dinga sanya gajeren lokaci a shari'ar. Kotun ta sanya ranar 23 da 24 ga watan ɗaya na shekarar 2025 domin ci gaban shari'ar. Da yammacin yau ne ma'aikatan hukumar samar da ruwan sha ta jihar Kano suka rufe ofishin hukumar da ke ƙofar Nasarawa tare da ikirarin tafiya yajin aiki, biyo bayan biyan su tsohon albashi. Wato dai ba a sanya su cikin biyan mafi ƙarancin albashin na naira 70,000 ba. Ma'aikatan dai sun ce a duk ma'aikatan jihar Kano su ne koma baya ta fuskar kyautatawa.
Ma'aikatan nan suka zo suka ce ba sa buƙatar tsohon albashi, sabon albashi suke buƙata. Muka zo da muka zauna da daraktocinsa. Ran Juma'a muka je ministry, muka yi resolution, muka yi rubutu, rubutun yana nan, ɗazun da naje na sa hannu. Sun amince, mun amince ba za a yi tsohon albashi ba sai sabon albashi. Bayan wancan resolution ɗin da muka yi, kawai katsam kawai sai muka ji tsohon albashi.
Wani mataki kuka ɗauka?
Wannan tsohon albashin da aka yi ya harzuka mutane, saboda haka bayan da za mu yi mun tafi yajin aiki sai sanda aka zo aka warware matsalar nan an biya kowane ma'aikaci sannan za mu juyo.
Injiniya Ahmad Garba Bichi shine shugaban hukumar. Ya ce za su ajiye babbar riga su fito su baiwa al'ummar Kano ruwa, amma idan ma'aikatan suka mayar da kube gidansa suka dawo bakin aiki, Shine zai fi.
Wani abu bai zama da mamaki ba, inda sun aiko da takarda kusan sati ɗaya cewa suna so su ji yajin aiki, wanda mu ansa da muka basu, in dai ba za su yi karatun gidan ba, da dukkaninsu 'yan gidan nan ne, kuma in sun tarin za su je yajin aiki, mun riga mun ga musu. Wanda ya ga duk zai je, ba mu hana shi waje ka. Ita Kano ba rana ɗaya aka gina ta ba, sai da aka yi aiki. Ita kuma ba da ruwan sha ta jihar Kano ita ke biyan albashin kanta da kanta fiye da shekara 20 baya. Mu ba a kawo mana kuɗi da gwamnatin jiha a cikin biya albashi, a'a. Mu muke tara kayanmu da kanmu mai biya ma'aikatan wajen mutum 300,000 da wani abu.
To Allah ya daidaita. Kafin mu yi sallama, ma'aikatar gidan gona da albarkatun ƙasa ta jihar Kano na neman wata mata mai suna Atika Ahmad, wadda ta halarci gasar RHI Every Home a Gardens, sannan ta zo zagayen ƙarshe a wannan gasa, da ta zo ma'aikatar gidan gona don karɓar kyautarta. Domin ƙarin bayani sai ta tuntuɓi daraktan wayar da kan al'umma na ma'aikatar gidan gona, Abba Ɗalha Soron Ɗinki. A nan ma ana sanar da 'yan kasuwa da kwastomomi da ke hulɗar kasuwanci da kantin Kwari, Fage, Beirut, Ibrahim Taiwo Road da Ƙofar Wambai cewa kamfanin Chaf Chaf Trading Company ya buɗe gurin cajin babura masu caji a kan titin kantin Kwari ƙarƙashin gada, layin 'yan leda jikin Stanbic IBTC Bank. Akwai wadataccen wajen ajiyar baburan ku cikin aminci da kuma tsaro. Ana buɗewa ƙarfe 9 na safe har zuwa ƙarfe 6 na yamma. Domin neman ƙarin bayani sai a tuntuɓi Alhaji Musa Chaf Chaf a kan lambar waya kamar haka: 07039035197, wato 07039035197. Kuma duka-duka da wannan ne muka kawo ƙarshen shirin Inda Ranka na wannan lokaci. A madadin jagora Nasir Salisu Zango, sai abokanan aiki Yusuf Ali Abdallah, Bashir Sharfaɗi da Aminu Abdu Baka Noma da Zainab Aminu Bakori. Abdulrahman Ado Baba da Abdulrahman Hamisu na Madina suka sada ni da ku. Samira Sa'ad Zakirai da na gabatar nake cewa mu huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.